Mai albarka. To fa, Bahaushe ya faɗi gaskiya, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. Ku tsaya ku ji maganar da Abba Kabir Yusuf ya yanke zazzafan hukunci game ga mutanen da suka yi ta'adi kuma suka yi ɓarna bisa yadda wasu suka jikkata, wasu kuma suka rasa rayukansu. Wannan dalilin ne isa Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na shugaba kuma gwamna ya fito ya wallafar da bayanai masu zafi a yanzu a safiyar yanzu. Bola Ahmed Tinubu ya faɗi wasu abubuwa game ga abubuwan da Abba Kabir Yusuf ya kuma sannan ya yi magana akan mai girma Sarkin Kano, wato Sunusi Lamido Sunusi. To mai saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Kakakin 'yan sanda na Najeriya ya fito shi ma ya nuna ƙoƙarinsa bisa yadda ya so ya ce zai aiki gabatarwa, amma mai murabus Atiku Aminu Ado shi ya hana shi hakan. Mai girma gwamnan, mai girma Sarkin Kano Atiku, mai girma Sunusi Lamido Sunusi shi ya umarci hakan, kuma ya ce baya buƙatar ɗaukin da za a ce za a kawo masa daga hannun hukuma, wato 'yan sanda. Sanarwar da mai girma sarki yake nan, hakan ne yasa ya ce da shugaban 'yan sanda na jihar Kano gabaki ɗaya, DSP, ya ce masa baya buƙatar ɗan sanda ko ƙwalli ɗaya ne a cikin hawan sallah, saboda hakan ba zai hana abin da zai faru, kuma hakan zuwan su ba zai hana rigima, kuma zuwan su ba zai hana a yi kashe-kashe ba, sannan kuma rashin zuwan su babu abin da zai saka kuma babu abin da zai hana. Abubuwan da ya fito daga bakin Sunusi Lamido Sunusi kenan. Ya fito ya faɗa wa Abba Kabir Yusuf, ya sanarwa da shugaban 'yan sanda na jihar Kano baki ɗaya. Ku tsaya ku ji abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya fito ya faɗa. Wannan abun ne ake Bola Ahmed Tinubu kamar da sa hannunsa aka yi ta'adi a hawan sallah. Kana jin maganar da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa, abin zai baka mamaki, sannan kuma abin zai ɗaure ma kai sosai da sosai. Kun ji abubuwan da suka fito daga bakin mai girma Bola Ahmed Tinubu, abin zai ɗaure muku kuma abin zai ba ku mamaki bisa yadda ya goya wa mai girma mai murabus wato Aminu Ado baya kuma ya ɗaure masa gindi, sai ce ai dama hawa dole sai da kisa, kuma hawa dole sai da ɓarna. Abubuwan da suka fito daga bakin Bola Ahmed Tinubu kenan. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yanke wani shari'a kuma ya yanke wani hukunci na ƙarshe mai zafi a yanzu bisa yadda ya ce zai kori Aminu Ado daga jihar Kano baki ɗaya, saboda zamansa a cikin jihar Kano ɓarna ce kawai zallarta. Waɗansu suna cewa rigimar jihar Kano ta zo ƙarshe, wasu kuma suna cewa rigimar masarautar jihar Kano ba ta zo ƙarshe ba. To ka tsaya ka tabbatar da gaske ne yanzu rigimar ta zo ƙarshe, kuma mai afkuwa ta afku, kuma mai faruwa ta gama faruwa. A yanzu an gama yanke hukunci, shari'a ta yanke ta a yau a safiyar nan, kuma rigima ta mutu, ba za a ƙara ta da wata tarzoma ba. Rigimar masarautar Kano ta ƙare kuma an kulle ta a iya yau. Mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya fito ya faɗi sanarwa mai zafi, kuma ya ce a shelantawa duniya ta ji kuma ta shaida, har iko ɗayan a saka wannan labarin a cikin Arewa Blog, saboda tasha ce da aka ba ta aminci kuma aka inganta ta kuma aka yarda da gaskiyarta. Ya ce a ga duniya, kuma tashar Arewa ita ma ta ɗora nata bayanan saboda masu kawo rigingimu da tarzoma hakan a kau da shi. Ya ce an gama shari'a kuma an gama gabatar da komai a iya yau, ba kowa ne zama sarki ingantacce ba face Sunusi Lamido Sunusi ba. Shi ne nan ya cancanta da zauna a cikin jihar Kano kuma ya zauna a masarautar jihar Kano. Aminu Ado shi kuwa yanzu za a kore sa.